Shi wannan Suraka yana da kissa mai ban mamaki wadda take kunshe da mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Shi dai sunansa Suraqatu dan Malik dan Ja'ashamu al-Mudliji Abu Sufyan. Ranar fatu Makka ta yi musulunta. Ya rawaita hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 19. Kaga tunda aka ce ran fatu Makkata sai da musulunci ya gama Makkana, sannan duk gwagwarmaya an shata da su. Shi wannan Suraqatu lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai hijira daga Makka zuwa Madina, an san da abin da ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Makka zuwa Madina ana ɓoyewa kafirai. Dan kogon Sauru ma sai da manzo Allah ya kwan uku a ciki. Na hau kogon Hira, na shiga inda kogon Hira yake, na ga wahalar da muka sha kafin mu je. Amma kuma an ce min kogon Sauru kuma wahalarsa ta fi ta kogon Hira, saboda shi kogon Sauru ba matattakala, shi kuma kogon Hira akwai matattakala. Amma kogon Hira matattakala 1040 ce. Kafin ka je inda manzo Allah yake ciki yake ibada, aka saukan masa da ikira bismi rabbikal ladzi khalaq. To kafin ka je gurin sai ka hau matattakala 1000 da yan kai, sannan zaka ji dan ka ga tsahon gurin. Sannan in ka hau ɗin ma sai ka yi tafiya, akwai gun da wanda daga gurin za ka shiga kogon Hira ɗin. To ko ni ɗin nan da ba ƙiba ce da ni ba, ɗan kyau-kyau ɗin nan, to ban isa in shiga a miƙe haka ba. Dole sai na yi haka in shiga a kaikaice, sannan zan iya shiga in tadda kogon Hira. Akwai ɗaya daga cikinmu da muka hau gurin da shi, Sayyidi Nasir Sheikh Ado Musa Bauchi, da muka dawo a saukowa, ƙafarsa kawai sai ta kama karkarwa ita kaɗai. Sai da muka samu guri muka zauna, muka ya huta, amma ƙafarsa kawai sai ga ana tafiya kawai ta nemi kalau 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 tana tsima. Saboda to an ce kogon Sauru ya fi shi wannan kogon Hiran wahalan hawa. Yana nan haka ba, shi ma kogon Hiran gunda annabi ya zauna ya ibadar yana nan haka, yadda inda ikira ta zo ba wahayi ya fara sauka, ba a taɓa komai ba illa da duwa kawai da aka shimfiɗa, masu ziyara suna zuwa suna yin sallah. Ka san da duk gurare ne da suke rufaffu. Wannan shugaban Saudiya na yanzu shi ne yasa duk ake bubbuɗewa aka bar mutane suke zuzzuwa. Da haka sai da duwa da aka shiga kai nafila, tunda dai nan ne gun da annabta ta zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi kuma kogon Sauru nan ne inda da zai je Madina ya sauka yayi kwana uku, saboda kafirai sun bazama suna neman su. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, sai aka sa raƙuma ƙwaya 100, aka ce za a ba da su kyauta ga duk wanda ya faɗi inda sa annabi sallallahu alaihi wasallam suke, kuma aka je aka gansu, za a ba shi kyautar raƙumi 100. Ko kuma ka zo da su a raye ko a halin wafati, za a baka raƙumi 100. Raƙumi 100 sai ya a yanzu, ko a yanzu kuɗi ne, ko a yanzu dan raƙumi, duk raƙumi dai ya haura 200,000. In dai yau ƙanana a na 200 ma ƙanana ne. Inna lillahi. To yanzu kaga kenan in muka yi ƙaramin ƙiyasi muka ce 500,000 biyar, to so dubu, kaga miliyan 500 kenan. To haka aka ce za a ba da ga duk wanda ya, kaga ku kuɗin masu yawa ne. Shi wannan Suraƙatu da muke karanta hadisinsa, ka kaza Allah da shiri yake, ka kyala Allah ba ruwansa kawai yadda ya ga dama. Shi wannan Suraƙatu da muke za mu karanta hadisinsa, yana zaune da shi da abokinsa a ƙofar gida. Sai ya ji an zo ana shela, wanda duk ya zo da kaza za a ba shi raƙumi 100, wanda duk a. To shi kuma gwanin sanin hanyoyin zuwa Madina ne. Sai ya tabbatar cewa raƙumi 100 nan ya gama cin su, ya gama cin su. To amma saboda yanayi na zari na ɗan adam, baya so a yi shirka, kada abokin nan nasa ma su tafi tare, tunda ya tabbatar shi zai ci, Da ya tayi ya ce mai bari in shiga gida ina zuwa. Sai ya ce to. Da ya tayi sai ya haura katangar baya. To ai ka san ginin da ba wani mai tsawo ba ne. Kawai sai ya ce a fitan masa da dokinsa, a kewaya mai da shi ta baya, shi kuma sai ya haura ta baya. Kaga abokinsa da yake waje in ya ga an fito da doki ai zai ta jira ya ga tunda ai bai fito ba har yanzu dokin dai aka fito da shi, ina shi ko ya tsallaka ta baya ya danna yana hawa. Duk a wanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a hijira, duk kowanne babu wanda ya ga sa Annabi sai shi. Saboda dama ya yi shuwa, ya san hanyar da za a bi. Saboda me? Hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi a hijira ba ita ake bi ba. Ba ita ake bi ba. Akwai hanya ra'isiya wadda kowa in zai je Madina ita zai kama hanya ya tafi lafiya lau, wadda take kubutacciya ga barin ƙayoyi misali, saboda ana yawan tafiya ana dawowa, kubutacciya ga barin ƙayoyi kuma kubutacciya ga barin haɗarori. To ba ita suka bi ba, sai aka bi hanya wa'ira, wato mai wahala, mai ƙayoyi, mai abubuwa duka dan a kaucewa su kafirai ɗin nan. To shi wannan Suraqatu shi kaɗai ne ya tadda inda sa Annabi suke sallallahu alaihi wasallam. So manzo Allah yana tafi shi da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya kasa nutsuwa, sai ya yi gaba, sai ya yi baya, sai ya nan, sai ya nan, ya kasa nutsuwa. Wai in ya dawo nan sai ya ji kamar za a harbo kibiya ta nan, ta can, sai ya bar nan din ya koma, sai ya koma gaba, koma meye shi ya fara samun sa. Saboda shi yana ganin idan shi yayi wa faci, to yana ganin kawai Abubakar bin Abi Quhafa ne wa faci. Amma fa aka taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma fa ta tashi kenan, shikenan musulunci ya tafi. To da haka yake wannan sadaukarwar. Wallahi ana haka kawai sai ga sawun doki. Sai na Bakar ya ce shikenan an riske mu, shikenan an riske mu, irin da yadda mutanen Annabi Musa suka gaya wa Annabi Musa cewa shikenan falamma tara aljama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Mutanen Annabi Musa ga teku a gaban su, ga Fir'auna yayi hawa da rundunar da an fi mutum 500,000, ya za ku yi da su? Ga runduna a baya, ga teku a gaba. Shi kuma teku ba ku diddibi ba ne da za ka shiga ta nan ka fita ta nan. Iyo baka isa ka shige shi iyo ya fitar da kai ba. In ka shiga mahalaka kawai ka shiga. Ba za duk iya ruwanka baka isa ka shiga ta nan ka fita ta nan ba. Shine zaka ji an ce baharul la sahila lahu, kogin da bai daga ci. To kogi ne nan yana Lagos, amma can yana can Island, ba ma wai Afirka, can gacin nasa yana can wata ƙasa, ba wai Ghana, ya danna can Europe ya tafi wani guri. To ya za ka shige shi da iyo ka fita? Abinci da ce kawai kaga nan, ko ka shiga ka mutu ko ka tsaya waɗannan su kashe ka kawai shi ne. Shi yasa suna ganin haka mutanen Annabi Musa suka ce da Annabi Musa shikenan inna la mudrakuna, an kewaye mu kawai. Ya daka musu tsawa, kalla, daina faɗar wannan, inna ma'i rabbi sayahdi, ina tare da Allah zai ga yadda za a yi. Ai ko aka ce ya daki ruwa da sandar, ya daki ruwa da sandar, ruwa sai ya kame ya buɗe hanya, sai kawai a zo a wuce. Eh, aka wuce lami lafiya. Allah ya ce da Annabi Musa wa turikil bahara rahawa, ka bar shi a haka, mun shirya wani abu. Ya ce to, ya wuce kawai. Fir'auna yana zuwa aka yi nishi, aka ce ruwa ma ya san manya, gashi nan tun kan mu zo ya dahe. Ashe ajali ne. Sai da ya shiga, sai da kowa ya gama shigowa, mutanen Annabi Musa sun gama fita, shi kuma mutanensa gaba ɗaya sun gama shigowa. Allah ya ce ruwa ya haɗe. Eh, wa minhum man agarqana kenan. To Fir'auna, to shi ma sai na baka ya ce shikenan ya Rasulullah an cin mana. Manzo Allah ya ce ina tare da Ubangiji, Allah yana tare da ni. Dan haka Suraqatu ɗin nan shine da yanzu da za mu karanta hadisin, shine wai ya taho nufin kisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ji shi yanzu mun ce radiyallahu anhu saboda shirin Allah. Saboda haka yana zuwa, manzo Allah ya ce ƙasa ta riƙe shi. Kawai ƙasa ta kama shi. Tana kama shi kawai ba sai ya ji tuna an yi shokin ɗin wutar jahannama, da ya nutse to an tafi kenan. Duk shokin da komai na wuta an gama kawai Ƙasa tana kama shi, tana kama shi, ba sai ya kama magiya ba. Al'amana, al'amana, ai ina roƙon aminci, a yi alfarma, a dubi zumunci, ai kaza kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙasa ta sake shi, sai sake shi, sai ya juya. Da ya juya wallahi zuciya sai ta ce ko miliyan 500, gani ga miliyan 500 a ce wallahi. Sai ya dawo, yana ƙara dawowa ƙasa ta ƙara riƙe shi, ya ƙara roƙon amana da afuwa, aka ƙyale shi. Wallahi sai kuma da nau ya kuma da ta ƙara riƙe shi, ya ƙara roƙon amana da afuwa, ya ga bala'i da masifa ya gani, ya ce hayaki ya fara tasowa ta kofatan da yake abu. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙasa ta sake shi. Shi yasa ka ji Shehu Ibrahim yana cewa wahabta walam takshafti qaran wa faqatan fama sama nafsun bima anta tasmu. Ya Rasulullah, kayi kyauta, baka taba jin tsoron babu ba, baka taba jin tsoron talauci ba. Yace abin da aka ma ka yafe kuma ba za a iya wani yafe. Yanzu dai mutum ya taho kashe ka, ka dankar, ka sakar, ya kuma dawowa, ka kuma dankar, kuma ka kuma sakinsa, ya kuma dawowa, ka kuma danka, wannan sai annabi. Kuma aka yi mai babbar kyauta, wannan sai annabi. Annabi Musa da Ƙaruna ya yi masa ƙazafi, da ya ce ƙasa ta sake shi, ba irin magiyar da Ƙaruna bai wa Annabi Musa ba. Amma Annabi Musa ya kau da kai, ina ba zai iya ɗaga maka ba. Ƙaruna har yau bai je ƙasa ba, har yau ƙasa yana nan, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa. Ƙaruna fa kasafna bihi wa bidayi al-arda. Shi yasa ka ji ya ce ba wata rai da za ta yafa irin abin da ran annabi ta yafe, babu. To wannan ne, ko wannan ka kalla, mutum ya zo kashe ka ya koma, ya zo kashe ka ya zo kashe ka ya koma, ai ba zai yiwu ba. Da ya sauka aka ƙyale, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare masa wata mu'jiza. Sai ya ce yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari, wallahi ba zai ƙara dawowa ba, kuma zai duk wanda ya biyo ta hanyar nan ma zai mai da shi, zai ce ya je ƙarshen ta bai gansu ba. Yayi wa annabi wannan alƙawarin, zai koma, duk wanda ya ga ya biyo hanyar nan neman su zai ce su koma, zai dinga mai da su. Sai manzo Allah ya ce masa, kai Suraqatu, bai yanzunta ba a ce a sa maka kwandagan Kisra, kambunsa da yake sa na gold da diamond, kayan adan sarautarsa, a ce yau ga su an sa maka, kai yanzu wannan bai fi maka wannan abun ba. Eh, yake dariya, yake ganin wannan wace irin magana ce ake yin ta. Kamar yanzu kai ne ɗan Najeriya, kana nan unguwanmu ta ɗan dinshe, a ce maka za a sa maka kayan mulkin shugaban Amerika, adan da yake na a ce gashi nan za a sa maka. To abin a da ya abin misalin ya fi haka, tunda yanzu akwai zamani na globalization, akwai jirgin sama, akwai waye. To wancan lokacin a ce super power na duniya shine sarkin da ake ganin ba mai karfinsa a duniya, kuma a ce wai ni Suraqatu an ɗauki kayan adansa an samu, to ya kisaran zan zama, ya za a yi, ya za a yi? Manzo Allah dai ya gaya masa haka, ya taho sallallahu alaihi wasallam. To aka je Madina tsawon shekara 10, sai a fatahu Makkata sannan ya musulunta. Duk wannan abubuwan da ya gani sai da aka yi fatahu Makkata sannan ya musulunta. Da ya musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Sayyidina Abubakar ya zama halifa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 2 ya wafati. Lokacin Sayyidina Umar yana halifa, sai aka ci Kisra da yaƙi. Musulmi suka yi yaƙi da Kisra, su ne Farisa ko? Aka karya rundunar Kisra, aka karya su, musulunci ya zama ya karɓi Farisa. Ana zuwa ana dudduba kayayyakin tarihi da waye, sai ga kayan adon shugaban Kisra. Sai na Umar ya ce ina Suraqatu yake? Aka ce gashi ne. Ya ce to ga alƙawarin da Annabi ya maka, mun cika maka. Sai gashi an ɗauko wannan kwandagan an sa masa tun kan ai hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga. To shine wannan muke karanta hadisin sa. Abin da yasa muka ce wato lamarin Allah da girma yake, Kaga dai irin mugun aikin da ya nufa, to ita kyakkyawan ƙarshe ake so. Innamal amru bil khawatim. Shi duk lamari a ƙarshen ake, ba wai a farkon ba. Kaga dai kisa ya taho, amma kuma ƙarshe ga shi sahabi ne, ga abin da to duk a lokacin ai wato ai shi wannan Suraqatu ɗin, ai sun san ba inda za a je sai nan ɗin. Kuma sannan an yi mitin ai da mutanen Madina a Aqaba, duk ɓoɓɓoyewar da aka yi abin ya ɗan fita. Ai an ji ya gana da duk da ƙarfe, akwai ganawar da aka yi irin kaman ka ce ƙarfe 1 dare, wadda sai na Abbas bin Abdul Muttalib ya halarta a Aqabatul Ula da Thaniya da abu ɗin nan. To duk da daren da aka yi, sai da manzo Allah ya ce mitin ɗin da za a yi, ko kayi bacci ma ka a taso ka, saboda sirri. Ya ce ko mai bacci ƙarfe lokaci kaza mu haɗu, kada a saba wannan lokacin, sannan kada a jira wanda baya nan, wanda ya yi bacci ka a tashe shi, iya wanda suke a farke kawai su zo. Amma duk kaiwa ga wannan sai da aka fahimci ya gaggana da mutanen Madina, sai da zancen ya fito. Saboda haka a wannan sahabi shine Suraqatu, shi ya rawaici wannan hadisin, Allah ya ƙara masa yadda. Yace allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam